Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين الحق التي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku. Insha Allah ta'ala, yau ma ga mu ɗauke da sirrika muhimmai. Bi'iznillahi ta'ala, sirri na farko shine na game da kiran mace ko namiji ko wanda ba san inda yake ba. Ana rubuta wannan a jikin tsingaro, wanda ya ɓata ko baya nan, ko wani ne ake so ya dawo, ko yaro ne ya bar gida, ko mace da namiji kai, ko mace ne ta bar ɗakin mijinta ta yi yaji ana so ta dawo, to insha Allahu za ta dawo. Ko kuma namiji ne ya daina ake so ya zo ya mayar da matan shi, to insha Allahu aka yi zai dawo. Ko saurayi da budurwa, kiranyen kowa ne dai insha Allahu. Yanda ake ana rubuta wannan hatimi da ayan a jikin tsingaro, tsingaro. Na ji mutane sun san tsingaro. Abin da ake nufi da tsingaro shine fasasshen kasko ko randa. Yawwa, idan an rubuta a jiki sai a binne. Yawwa, za a binne shi ne a wajen da ake hura wuta, kamar murhu, watan ko ƙasan murhu haka, amma kar yayi ƙasa sosai, wanda duk lokacin da aka ɗaura abinci zafin wutan zai dinga kaiwa tukunya, fasasshen tukunyan da aka binne. Sannan a yi wuridin ya jami'u ƙafa 779. Kuma lokacin aikin ana turare da Bukuru Suleiman da Bukuru Isan. Insha Allahu ta'ala za a ga ganin abin da za a rubuta. A tsakiyar nan za a sa sunan wanda ake so a kira ɗin. Kuma 'yan uwa, lalle a siya turare mai inganci mai kyau saboda a ga biyan buƙata, kar a saya turaren da bai da kyau kuma a zo a yi aiki a ga buƙata bai biya ba, saboda gaskiya akwai turaruka mara kyau da suke yawo. Ko idan an ga turare mara kyau, ko idan an ga turare mai kyau, to ana sayan shi sai a yi ta buga mara kyan shi. To a kiyaye sosai, in ma ba san gunda za a sami turarukan ba, to in aka tuntuɓe mu, to lallai mun yi bayanin muna kawo shi saboda sauƙaƙawa. Sai sirri na gaba shi kuma game da, waton sirri ne na game da idan mace tana so ta auri wanda take so ta aura, ko namiji yana so ya auri wanda yake so ya aura, insha Allahu a cikinsu dai kowa ya zai iya wani. To yanda ake shi ne ana rubuta ƙul huwallahu ahadu, Allahu samadu, sai a buɗe sadin nan. A buɗe wannan sadin sai a sa sunanta ko sunansa. Sai a ci gaba da rubutun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ƙafa 111. Sannan kowace ɗaya kamar yadda na faɗa za a buɗe sadin a rubuta suna. Sannan wanda ake so, sannan wanda ake sunan, sunan wanda ake so a aura. Sai a wanke da ma'ul marsin. Idan an wanke da ma'ul marsin sai a ƙara waton ruwa, a yi wanka. Idan aka yi wanka sai a yi wanka kuma a sha, waton za a sha a yi wanka. To bi iznillahi ta'ala in kai haka wannan mujarrabi ne. In ka ga baka auri wannan yarinyan ba kai, to wani dalili ne mai ƙarfi wanda haka Allah ya so. Amma in dai a ce ma kun kai ko dubu kuke neman ta, to bi iznillahi ta'ala da yardan Allah za ka samu aurenta. Kuma A ji tsoron Allah, kar a yi wanda ba aurenta za a yi ba. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma game da matar da take so ta auri mijin da ya fi mijinta, wato idan matar da take so ta auri mijin da ya fi mijinta na farko, wato bazawara, bazawara kenan. Idan misali mace ta yi aure an sake ta, to kuma sai take kwaɗayin ta auri wanda ya fi mijinta wadata da sauransu dai. To yanda ake yi, za a rubuta wannan aya. Ayan shine zuyina linnasi hubbun shahawati, har zuwa dai ƙarshen aya. Ana rubutawa ne a jikin madubi, sai a wanke. Idan aka wanke rubutun, sai ta yi alwala da ruwan, ta yi alwala da ruwan rubutun, sannan sai ta shafa turaren donul ijaba. Turaren donul ijaba a waton gaɓoɓin alwala. Idan ta shafa a gaɓoɓin alwala, hannu da ƙafafuwa, gurbin alwala kenan, hannu da ƙafafuwa. Sai ta yi sallah raka'a biyu, kowace raka'a bayan Fatiha sai ta karanta kul huwallahu ahadu Allahu samad zuwa ƙarshe, ƙafa 100 da ƙafa 100. Sannan bayan sallama sai ta karanta Allahu samadu ƙafa 66, sai ta faɗi buƙatar ta. Wannan sirrin mujarrabi ne insha Allahu. Sai Allah ya kawo mata mijin da ya fi mijinta. Lalle kuwa wanda ta fita a gidan shi kenan. Wannan sirrin shi ma mujarrabi ne. Sai fa'ida na gaba, shi kuma sirri ne na mallaka. Yanda ake shi ne za a samu kashin tattabara wanda ta yi shi fari, a jiƙa da ruwa, ana jiƙawa da ruwan kwakwa. Idan ya jiƙu sai a yi tsarki da shi lokacin saduwa. Mallaka ce mai ƙarfi, mace ko namiji kowa zai iya. Lalle insha Allahu. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma game da samun ɗaukaka ne da girma, yanda za a ji sunanka mutum, wato yanda za a ji sunan mutum a waje mai nisa. Yawwa, yanda ake yi shi ne za a yi aski ƙwalƙwal, wato za a cire, za a aski gashin kai gaba ɗaya, ƙwalƙwal ko taltal, taltal kobo. Sannan a tsakiyar kanka sai a rubuta maka wannan, sai a shafa turaren baƙaƙisa da donul ijabati, sannan sai a yi wurdin Allahu Allahu, ismu jalala kenan. A yi wurdin Allahu Allahu kafa 6,000 dukkan 100 a karanta aw fis samawati aw fil ardi yati bihalla kafa 66. Sannan kuma wannan ayan ne za a rubuta a kan a tsakiyar kanka. A'a, ba shi ba za a rubuta. Afuwa, abin da za a rubuta shi ne za a rubuta, ko da yake dai za mu nuna muku insha Allah, saboda kwatancen zai wahala a gane. Za ku ga gashi nan ma. Sai sirri na gaba game da siyar da abin da yake waton sayuwa ko ya yi nauyin kasuwa. To ana samun baƙaƙisa da donul ijabati, sai a haɗa su waje ɗaya, sannan a karanta Fatiha ƙafa 70 dukkan 10, a karanta ya ja'ibu ƙafa 100, a tofa a jikin turaren.
Wato a tofa a jikin turarukan guda biyu da aka haɗa. Bayan an gama, a yayyafa a wajen da ake so a siyar, ko gida ko fili, to za a siyar da shi da wuri biiznillahi ta'ala. Wannan shi ma mujarrabi ne. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma game da sirri ne na mallakar gida ko fili ko gona. Insha Allah yanda ake, za ka samu sabuwar tabarmar karauni, sai ka zauna a kanta bayan an naɗa sabon rawani. Bayan ka yi rawani kenan, ka naɗa sabon rawani a kanka, sai ka zauna a kan tabarman karaunin, sai ka yi wuridin wannan suna ƙafa 995, kwana 7 haka za ka na yi. Kuma lokacin aikin za ka haɗa Bukur Suleiman da Dunul Ijaba waje ɗaya a riƙa yin turare a lokacin wuridin. Abinda za a karanta kuma za ku ga gashi nan a rubuce: ya kasa kalakaka ya ilu, ya kakanushu, ya kasa kakalala, ya kasa lakaka ya ilu, ya kakanushu. Gashi nan dai a rubuce, sai a haddace shi da kyau domin a karanta shi da kyau ba tare da an yi kuskure ba. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma sirri ne idan kana so ka karɓi kuɗi bashi ko rance, duka dai abun ɗaya ne, ko kyauta. Ana rubuta wannan sakandamin ƙafa 111. Gashi nan za ku ga sakandamin, sai a wanke. Idan an wanke sai a sha, sannan a karanta ƙafa 1111. Sannan kuma sai a karanta Allahu Hayyul Qayyum ƙafa 1200 200. Dukkan ɗari sai a faɗi sunan mai kuɗi da abin da ake so ya bayar. A turara Bukuru Bilkisu da Bukuru Sulaimanu da Bukuru Isan. To mujarrabi ne wannan, inda ka kammala biiznillahi ta'ala. In ka je ka tunkare shi ka ce ba ka zai baka, babu wani tantama. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma sirri ne na game da jalabe da samun kuɗi da fita daga kunci. Ana yin alwala, sannan a shafa dunul ijaba da baka kisa, sai kai in za ka shafa baka kisa a kai da hannu, wato a kanka da hannunka. Sannan sai a ɗaura Alƙur'ani a kai, sai a karanta Suratul Waqi'atu ƙafa 9, kwana 11 za a yi ana haka. To lallai za a yi mamaki wajen samun buɗi da samun alkhairi mai yawa. Komai insha Allah, komai ya koma daidai biiznillahi ta'ala, komai ya koma daidai biiznillahi ta'ala. Sannan kuma za a samu farin ciki. Sannan ana yi rana ɗaya a karanta surar ƙafa 41 da safe da yamma. Wannan mujarrabi ne shi ma insha Allah. Za ka iya yi rana ɗaya kenan, sai ka ɗaura Ƙur'anin akan ka karanta suran 41, da yamma ma ka ɗaura Ƙur'ani akan ka karanta 41, amma sai ka yi alwala ka shafa wannan turaren. Sai kuma insha Allahu sirri na gaba, shi kuma sirri ne game da maganin ciwon da yake warkewa, wanda aka rasa abin da yake damunsa. Sai a samu sassaƙen tsada da sassaƙen sansami da jar kanwa, sai a tafasa. Idan ya hushe sai a samu, idan ya hushe sai a zuba, sai a sa zuma a sha sau biyu a rana, za a warke. Kowane irin matsala ne za a warke biznillahi ta'ala. A yi haka har tsawon kwana 7 insha Allah, ana sha har tsawon kwana 7. Sai kuma sirri na gaba, shine sirri ne na game da mallakar mace ko namiji. Ana rubuta Suratul Yasin, ya lalle ko ana rubuta Suratul Yasin ƙafa 3 wake-wake Dukkan aya a rubuta sunan wanda ake so wanda ake so. Sai a wanke da ma'ul hisabi, a dafa da zuciyar raƙumi, a dafa da zuciyan raƙumi da ruwan rubutun. Sannan ka ci da safe kafin a ci wani abu. To wannan shi ma mujarrabi ne lalle kuwa. Sai kuma sirri na gaba shi kuma game da ibdalis sihir da kuma warware asiri ko wani iri ko kulle ko wanda aka kasa, waton aka kasa waton saduwa da ita, waton iyali kenan, ko matar da mijinta yake kasa saduwa da ita idan yana ɗakinta. To yanda ake za a rubuta wannan insha Allah da suratul falaki da suratul nasi ƙafa 14, dukkansu a wanke a jiƙa. Za a jiƙa dabino guda 14 ya kwana, da safe sai a ci insha Allah, sai a ci dabiyan a sha ruwan, za a warke bismillahi ta'ala. Sai a cinye dabinon kenan a sha ruwan, to bismillahi ta'ala za a warke. Da wannan ruwan fa za a jiƙa dabinon kenan insha Allah, sai a cinye dabinon a shanye ruwan, to insha Allah za a warke bismillahi ta'ala, ko asiri ne ko wani ko wannan matsaloli da muka faɗa. To a nan da mu dakata, sai Allah ya sake ba mu iko za a je mu masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.